On the beat.
Assalamu alaikum.
A alaikum salam. A Alhaji, ka shigo kenan da.
Tashi na kenan, daman da shigo gidan naku in gani ko ka shirya.
Wallahi dama yanzu nake so in na fito wanka in kira ka.
Daman na zo ne in tuna maka, ni ma ko wankan mun yi ba, magana outing ɗin nan namu ya za ta kasance ne?
A normal ne, zauna ka jira ni in fito.
To yalla ka sauri, ban so da kayan ɗaya.
Ana ta chatting kenan.
Alhaji ma shigo ke.
Na fito.
Kai matsalar wankan ka ne, ka je kai zaman ka, minti nawa ne ina jiran ka.
A kai dan Alhaji, ba gashi to yanzu na fito ba.
To yanzu mu yi mu je, ni ma in dan watsa mu wuce kawai.
Ok, to normal ne, bari in abun nan.
Saboda ka san ban so dan wahalar ne ya zo ya gan mu gaskiya.
Ba kenan.
Dan ni ba zan je outing nan da shi ba, wannan dan talakan mana mai yawo da kaya ɗaya kullum.
Alhaji, kana da damuwa. Na gaya ma na abun nan
Kai ni kama daina mun maganan shi ma kwata kwata, dan yaron nan kazami ne wallahi tallahi.
Zami kuma.
To kullum mutum kaya ɗaya yake sawa, kullum kaya ɗaya. Ni na gaya mai ban san yawo da shi, dan matsalan dan talaka ya zo ya nanike ma, ko mamsi ma ta hana ni yawo da shi. Yanzu dai lokaci da ya ƙure ne kawai, in zaka je ka abin da ke gaban ka, ka je ka yi.
To yanzu dai bari in shiga in sawo riga.
Bari in zo.
Amma kai dan Alhaji, gaskiya ka bani mamaki, ban taɓa tunanin za ka yi min wannan abun ba.
Oh, dama duk maganar da muka yi kana ji?
Ina jin ku, kana yin min abu ne dama don ka zo kana faɗi wa duniya. Kana zagin iyayena.
To ba gaskiya na faɗi ba, gaskiya na faɗi a mai kashin ciya.
To shi Ni kake gaya ma in yi abin da zan yi?
Me za ka iya? An gaya ma kai waye, me za ka iya yi a kai?
Za ka ga abin da zan yi, wallahi za ka ga abin da zan yi. Ka zage ni, ka zagi iyayena, za ka ga abin da zan yi. Ka jira ni, ka jira dawowa na, za ka ga abin da zan zo yi.
Kuma me?
Ba dai ka ce ba abin da zan yi ba?
Eh, an gaya ma me za ka iya yi a kai?
Yau zan ga ranar kuɗi, dama mun aje jan wuyanci ne mun koma neman arziki, yau kuma zan nuna ma shi. Saboda ana yau ba magana Ba abin da ya sani sai ɗaya ɗan talaka, yau zan nuna ma.
To ka daɗe daman daman shi talaka ba abin da ya sani sai
Dama na gaya ma da abin da zan yi ma nan.
Kai, subhanallah Alhaji. Me ya faru ne? Kai. Na riga na take. Subhanallah, zama bai ganni ba. Dan Alhaji. Bar uba kuma a gidanmu ne fa. Dan Alhaji, tashi, tashi, tashi mu je asibiti, tashi, tashi. A dan Alhaji. Ah, subhanallah.
Bricks on the beat.
Zafin talauci ke damun shi. Ko da yake ba laifin shi ba ne, amma dole zan ɗau mataki akan abin nan da ya faru.
Gaskiya ɗan Alhaji, ni ma gaskiya abun ya dame ni wallahi, saboda me Saboda ana tare kuma ya zama haka, gaskiya bai kamata ba, amma haka nan za a yi haƙuri, ɗan Alhaji.
Tun farko sai da na gaya maka yaron nan mu daina yawo da shi, kai zo kai ta bani haƙuri, ɗan talaka kenan. Ko zafin talauci ne ke damun shi, shi yasa ya mun wannan abu, ba wani abu ba. Kai ka ga irin abin da ya fi sanin lai. Alhajin zai dawo zai gani. Ka kira mama a waya ka gaya mata kuwa?
Wallahi ban kira ta ba.
To shikenan, gaskiya gaskiya ka kira ta yanzu yanzu nan, din na kamata mamsi ta san da abun nan. Ai dole in kai shi a kulle shi, ni in ma daina ganin shi kwata kwata, daman na tsane shi.
Ko ka kai shi gaba, me suke da shi da za a anso shi?
Ai dole in kai shi a kulle mun shi tsakani ga Allah, ko iyayen nashi ai talauci ne ya kashe su.
Ya mai jiki?
Da jiki da sauƙi.
Kai ƙanin shi ne ko yayan shi ne?
A ni abokin shi ne.
To 'yan gidan fa, 'yan uwansu fa?
To suna gida, amma yanzu na kira mom nashi ta ce ga ta nan zuwa.
Ok, to idan ta zo da Allah ina son a same ni a office, zan ina ko wani zan faɗa mata.
Ok, to ba damuwa. Insha Allah zan zo in same ka.
Ya jikin ne kai kake?
Wallahi jiki da sauƙi, amma nan ne kawai ke mun zafi.
To kaka damu, zan rubuta wasu magunguna da za a je a siyo ma, sai in ma wasu allura da zai ɗan sauke zafin jikin da kake ji ka. Za ka samu sauƙi insha Allah.
To doctor.
Yawwa. Bari in duba ko wannan ne. Gashi magungunan da za a siyo kenan.
Ok, to ba damuwa.
In sun zo da Allah ina office, zo same ni.
Ok, no problem.
Waye ya taɓa man yaro? Eh? Wai waye ne wani tsinannen ne yaro ɗaya?
Wallahi mom, wannan ɗan talakan ne da kika hana ni yawo da shi.
Kai me ya haɗa ka da ɗan talakawa? Na ce ka kiyaye shi. Wai shi ɗan gidan waye shi?
Wallahi wallahi mom, kin san talauci ne ma ya kashe iyayen shi wallahi.
Wallahi ba zan yarda ba sai na ga ko uban waye ya tsaya mai. Daga shi har iyayen nan shi wai ina ne gidan uban shi, waye ya tsaya mai?
Mom, ai na gaya miki talauci ne ya kashe iyayen shi wallahi. Sai dai yana tare da yayan shi ne.
Me ake da talaka? Na ce ka kiyaye shi, ka kiyaye shi, yanzu da ka ƙyale shi wannan abu ba zai faru ba.
Mom, ki kira dad mana ki gaya mai abin da ya faru da ni.
Yanzu na gaya ma dad hankalin shi zai tashi. Kuma ni ban san ma dalilin da ya kai ka gurin shi ba, ban san abin da zan ce mai ba. Amma dole ne in kira shi.
Ga wannan likita ya ce a ba da a siyo mai wannan magungunan, daga nan an dawo a same shi a ofis, ina nan ina jira.
Sannu. Allah sa bai kashe man yaro. Sannu. Yanzu zan je in ga likita. Sannu. Doctor,
Rex on the beat.
Ni ne maman yaron nan da aka kawo shi ɗazu.
Wanda aka buga ɗin nan?
Eh.
Oh, an samu sa'an cewa an kawo shi da wuri. In ba ka ba bugun nan ba ƙaramin bugu ba ne a kai. Ya kusan taɓa kwakwalwan shi, amma mun iya ƙoƙari mun tsayar da jinin. To yanzu magungunan nan yanzu da na rubuta za a je a siyo. Saboda yana jin zafin jiki, abin na mai zafi. So za a siyo magungunan nan da allurai a mai ya ɗan samu bacci, sannan sai an jima a kwance ciwon kuma. Kuma ya kamata a ringa ja ma yara kunni, irin hidiman faɗan nan gaskiya ba yi ba ne. Da an yi asarar shi, in ba da an kawo shi da wuri ba da an yi asarar shi gaskiyar magana. Kuma muna likitoci masu kyau a wurin nan, shi yasa aka samu, kuma da yardan Allah.
To, na gode doctor.
A Simple Specialist kenan. A jama'a, da farko dai ni sunana Mujahid Rabi'u, wanda aka fi sani da Ɗan Alhaji a cikin shirin Yau da Gobe. A domin ganin yadda cakwakiya za ta kasance a nan gaba, sai ku biyo mu a tashar mu ta YouTube, wato Shika Young Musician, insha Allahu. Kadda ku manta, naku Mujahid Rabi'u ke magana, wanda aka fi sani da Ɗan Alhaji a cikin shirin Yau da Gobe. Sai an jima.